Ni da Sayyadinmu, littafi na uku. Alhamdulillah, godiya da yabo ga Allah buwaye gagara misali da ya bani iko da dama na kammala littafi na biyu. Ga na cikin littafi na uku, tsira da aminci ga fiyayyen halitta Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan, alhamdulillah. To takaicen takaitawa dai kenan. A littafi da ya gabata dai mun kwana ne inda aka ce duk abin da aka sa wa rana to komai daren daɗewa yana tafe. Don haka a madadin Ummu Hanan, ni mai nishaɗantar da ku kullum da koyaushe nake cewar a yi sauraro lafiya cikin littafin Ni da Ya Sayyadin Mu kashe na uku. Duk abin da aka sa wa rana fato komai daren daɗewa yana nan tafi. Yau ake kamun Humaira a gidan Anti Ramlat, a nan aka yi kamo domin ya fi kusa da su sosai. Amarya Humaira ta ci kwalliya ta yi kyau sosai, sai dai fuskanta nan a tukule yake, kaɗan take jira kawai. Kamun ma sai da Anti Asiya ta zo ta yi mata jan ido kafin a don da farko ta ce ba inda za ta je. Fatima ta je ta faɗa wa Anti Asiya. An yi lafiya an tashi lafiya. Ci gaba da labarin namu, washe gari aka yi walima a wani kangon baba wadda bai daɗe da saya ba, aka gyara shi sosai. Malamai mata biyu aka gayyato suka wa'azantar tare da faɗakarwa akan zamantakewar aure, haƙƙin miji akan mata, haƙƙin mata akan miji. Bayan an gama ne aka rarraba abubuwan da aka tanada domin jama'ar da aka gayyato na rabo. Ana yi gobe ɗaurin aure, ango ya zo mutane da dama. Saƙo ya zo musu daga islamiyar su na haɗawa ango da amarya walima da aka yi. Cikin filin makarantar cike yake da mutane ba kaɗan ba, wajen kuwa maza da mata da ɗalibai da waɗanda ba ɗalibai. Gefen hagu Humaira ce da ƙawayenta, sai kuma daga gefen dama kuma Abdullah ne da abokanan shi. Sanye yake a cikin shaddan light ash color ne da hula kalar kayan shi, sai space ɗin da ya saka, hakan ne ya ƙara fidda kyansa. Ita kanta sanye take a cikin wani irin atamfa wadda aka yi masa aiki ba kaɗan ba, wadda ya zo ɗaya da shaddar shi da kuma hijabin da ta saka. Fatima ce ta kai bakinta kusa da kunnen Humaira ta ce, "Ƙawata, ba ƙaramin dacewa kuka yi da Sayyidi Abdallah ba. Ashe dama duk wannan faɗan da kuke yin na love ne." Tsaki ta ja tare da cewa na uban love ne ba love ba. Daidai nan suka haɗa ido da shi, saƙon hararen da ya aika mata da shi nan ba ta yi ƙasa a gwiwa ba ta maida masa da martanin harara har da murguɗo baki. Kai ya kaɗa alamun za ta sani. Ita ma ta sake masa wani yanayi da ido alamun in ka kama ni ka kashe ni. Abin da ya ƙara hatsala shi kenan, ya ƙara haɗa musu faɗa. Da haka taro ya tashi lafiya, amma ɓangaren amarya da ango kowa na cike. To wannan takaitacce kenan, kuma farko so min taɓi ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga ɗimbin masoya da masu mana fatan alkhairi ga duk wani masoyan littafin Ɗan Hamza. Hakika ina matuƙar jin daɗin addu'o'inku da yabawanku. Allah ya bar zumunci. A ranar da daddare Anti Asiya da Anti Ramlat da Anti Hassana da Anti Usaina su ne suka sa Humaira a gaba suka yi mata faɗa saboda sun san halin ƙanwar tasu. Anti Asiya ce ta fara magana tare da faɗin, "Allah dan Allah Humaira, ki nutsu, ki sani aure bauta ne, bauta zaki je ki, kar ki kuskura ki abin da zaki jawo matsala a zamantakewar aurenki. Wallahi ki nutsu tukun." "Ni fa ba san shi nake ba anti, ban ga ta yadda za a yi na yi mishi biyayyen da kuke magana ba. Yayi harkan shi ne harkata kawai." Humaira ne ta katse Anti Asiya da magana akan faɗan da take mata tare da turo baki gaba, tana mai kama ɗan mitsitsin bakin nan nata ta matse da ƙarfi ta ce, "Kin ga irin halin naki ai." Anti Ramlat ne ta yi magana tare da nuna Humaira da hannu tare da faɗin anti. Kallon Anti Asiya ta ce, "Haka za mu yi abin da za mu yi." Suka ƙara kwantar da murya tare da cewar, "Haba autar umma, ki yi haƙuri mana dan Allah, za ki ji daɗi sosai kuma wata rana za ki so shi. Ke fa ya kamata a ce ki gode wa Allah ne fa, mata nawa suke neman miji irin Abdallah saboda haɗuwarsa da komai nasa, ke kuwa Allah ya kashe ya baki. Dan Allah kar ki wasa da damar ki, kin ji ko?" Aishatul Humaira autar mama ta yi maganar ta cike da rarrashi da kwantar da kai. Kai kawai ta ɗaga musu ta ce, "To shikenan, amma dai shi ma sai ku je ku masa faɗa ya daina mugunta, dan wallahi in ya min mugunta yanzu ba bari zan yi ba." Dariya suka yi baki ɗayansu dan yanda ta yi maganan nan tsakaninta da Allah ta yi magana har cikin ranta. Amma dai tana nan bata ce musu komai ba, za ta yi masa. Ai Anti Husaina ne ta fara mata magana da mai da dariyanta. Nan suka haɗu suka dinga bata shawarwari wadda Ta jiya mata ta ɗauka, wadda bai mata ba kuwa take za ta yi martani a kai. A haka suka gama yi mata nasiha. Anti Hassana ne ta jawo food flask ɗin da ke wurin ta tura gaban Humaira, ta buɗe. Farfesun kaza ne, sai kamshi ke tashi. Ta ce, "Wallahi Anti Hassana, kamar kin san yunwa nake ji." Cinyewa ta yi, ta ɗauko ta kai bakinta, inda ta fito da sauri tana yamutsa fuska. Ta gama komai wadda ta tambaye su, tana maimai da flask ɗin abincin gefe. Da ƙyar suka samu ta ci, ta shanye romon nan tare da yatsi na fuska take. Rana ba ta ƙarya, sai dai uwar ɗiya ta ji kunya, in ji masu karin magana. Domin kuwa yau da ya kama ranar Lahadi, mutane da dama sun shaida ɗaurin auren Abdallah da Humaira akan sadaki ₦20,000 kacal. A can gefe na hango ango tare da jama'ar shi sai gaggaisawa suke. Fiskan nan nasa ba yabo ba fallasa, domin ba za ka fahimci wani yanayi yake ciki ba, farin ciki ko baƙin ciki. Sanye yake a cikin shaddar safara da yar ciki, wadda mutum ba ƙaramin hango ta zai ba saboda kayan yadda yake da haske. Sun yi bala'in yi masa kyau, jikin shi tamkar ba shi ba, tamkar ba shi ake wa aure ba. A ranar da gidajen nan guda biyu sun yi inim cikin farin ciki da jin daɗi, za a miƙa amarya gidanta. Bayan sallar isha'i, amarya ce na hango ta lulluɓe da mayafi sai kuka take. An shige da ita ɗakin baba, ya mata nasiha sosai bayan ya yi mata faɗa tare da sa mata albarka. Daga nan gurin Umma aka nufa da ita, ta yi mata tata nasihar da fatan alkhairi. Gefe guda kuwa sai da wasu da dama su ma suka gama nasu, suka riƙe ta, aka ɓamɓare ta daga jikin Umma tana kuka, suka fita aka je da ita zuwa gidansu Sayyadi. Wani irin zama za su yi sai Allah. ‘Yan kai amarya sun kai amarya, sun gama komai sun watse, daga ita sai ƙawayenta da suka rage, wato Fatima da Sadiya da Hafsat da kuma Hauwa'u. Har lokacin bata daina kuka ba, har ta fara muryar ta ya fara dashewa. Fatima ta ce, "Tabbi, lallai kan wannan kukan naki na yi ne. Da Allah Humaira, ki haƙuri ki bar kukan nan haka, ba sai kin ja ma kanki ciwo ba. Ki wa Sayyidi Abdullah asaran wannan daren, in kanki ya ciwo kan aikin masa asara." Dariya suka sa tare da tafawa suka ci gaba da hirarrakin su, inda amarya dai tana jin su ne ta yi banza da su. Hafsat har da cewa, "Da Allah ban da gardama, ki ba da haɗin kai kawai bori ya hau." A lokacin ne ta yaya mayafin nan cikin dashewar murya ta ce, "Kin manta da haɗin baki? Kin manta har da haɗin baki da haɗin hanci zan bayar, ba haɗin kai ba, ‘yar iska kawai." Dariya suka ƙara shekewa da shi tare da tafawa. Hauwa ce ta zaɓi maganan tarab da cewa, "Ai to duk su ɗin ma suna ana buƙatan haɗin kansu, tunda baki da rawan da zai taka, shi ma hanci da nashi. Ai in taƙaice miki, shi ma kanshi kunne da nashi rawar." Dariya suka ƙara yi. A gefe guda kuwa, a ɓangaren ango Abdullah, yana durƙushe a gaban abban shi da amminsa suna masa nasiha mai ratsa jiki, duk da jikin shi yayi sanyi. Su yaya Nasir ma ba a bar su a baya ba, sai da kowa ya masa nasiha da faɗa kan zamantakewar aure suka sallame shi ya fita inda abokanan shi ke jiran shi domin yi masa rakiya. Tuni kayan ɗakin shi an kwashe an kai masa sabon ɗakinsa a sabon gidansa. Sallamar angwaye ce ta sa su dakatawa da hiran da suke amsawa suka yi, kowa ta nemi guri ta nitsu. Bayan gaggaisawa aka yi barkwanci, sannan abokanai kowa tofa albarkacin bakinsa. Daga nan aka samu wanda ya ƙara yi musu nasiha aka sayi baki. Ango dai bai ce musu komai ba, ba abin da yake sallama ya yi musu suka yi suka fita. Nan ta ƙara sa wani sabon kuka. Hashim ne ya ja Abdallah gefe ce, "To ango, ga mu dai Allah ya kawo mu ranar, mu dai mun fita mun barka, don Allah ka bi yarinyar nan a hankali. Ka ga dai ƙaramar yarinya ce, ka san yadda kake, kai da kanka ka san kanka, kar ka je ka yi aika aika." Tsaki ya ja tare da balla masa wani harara ce, "Banza, kai ne dai mayan mata, ni ba haka nake ba. Shi yasa na ga daga yi maka aure babu shiri aiko." Tsaki ya ƙara ja tare da cewa, "Ya rage naka." Ya shige gida, dan in ya biye wa Hashim zai ɓata masa lokaci ne kawai, kuma gashi a gaje yake, dan Hashim akwai shi da banzar tsokana ba kaɗan ba. Ni wallahi na gaji. Tana ganin fitar su ta yaye mayafin kanta, dogon tsaki kawai ta ja. Ma mutum sai kawai a zai wani kudundune kanshi kamar wani munafuki. Ta yi magana tare da ƙara kishin kiɗa a gefen gadon, ta ɗora kanta filo. Ɗakin ta ƙarewa kallo, nan fa farin ciki ya mamaye ta ganin wani irin ɗakin da aka yi mata. Duk wannan abin komai nata ne.
Wani murmushi ta sake tare da jin wani irin daɗi, har beauty point ɗinta ya ɗan lotsa. Abdullah na shigowa, da zai nufi ɗakin shi, ya fasa, ya ga rashin dacewar hakan ɗin, ya nufi ɗakinta. Har lokacin tana kishin gida, idanunta na kan miro tana kallon turarukan da aka jera mata a kai. Murmushi ta yi, sallamar shi da ta ji ne sa ta dawo daidai tare da ƙara haɗa fuskanta. Ido da ido suka yi, ga mamakin shi sai ya kasa ɗauke idanun shi daga kanta saboda wani irin kyau da ya ga ta masa a wannan rana. Juyar da kanta ta gefe guda tare da turo baki. A zatanta ma kuwa tare za su kwana ɗaki ɗaya, ta fi so ma a barta ita ɗaya a ɗakinta ta yi ta rayuwanta. Idanun shi janye daga kanta, ya nufi inda Hashim ya ajiye ledar da suka shigo da ita. Ɗaukowa ya zo gaban ta ya ajiye, ce, "Gashi nan idan kina da buƙata." "Ba zan ci ba," amsa ta bashi kai tsaye ba tare da ta juyo ta kalle shi ba. To wannan kenan. Baki ya taɓe tare da ware hannun shi inda ya ɗaga kafaɗa alamun bai damu ba, ya fice daga ɗakin. Tana jin fitar shi ta jiro daga gado don wata muguwar yunwan da take ji ba kaɗan ba. Rabonta da abinci tun safe a gidansu. Da sauri ta buɗe ledar, kaza ce gasasshiya, sai kuma ruwan faro babba roba biyu, sai kuma fresh milk. Tunin yawunta ya tsinke, ta yago cinyar kazan nan ta kai baki tare da faɗin, "Tabɗe wa man taraka bati siddan." Tana shirin yagan naman ta ji sallamar shi ya shigo. Da sauri ta ajiye ta ci kwaikwaye leda ta tura ƙasan gado. A ranta ko cewa take, me ya dawo da shi ɗaki na? Oho, duk abin da take ya riga ya ganta. Da ƙyar ya haɗe dariyar da ke cin shi, dan ba ƙaramin dariya abin ya bashi ba. Dama shi ɗin ma yunwan sai ta koro shi domin ya zo ya ɗauki ledan ɗin ya ce. Ya tambaye ta tare da ƙara mai da dariyar shi ganin yadda ta yi fike-fike da idanu. "Ba magana nake miki ba ne?" Ya maimaita tambayar. Hannunta ta sa ta jawo ledar ta turo baki ta ɗauko. Durƙusawa ya buɗe ledar. Allah dai Allah Allah take ya tashi domin yadda suka yi kusa da kusan nan. Wani yanayi ta fara ji. Murmushi ya sake ya miƙe ya fice. Bayan shi ta bi da kallo ta taɓe baki ta ce, "Dan sa ido kawai, ya zo kenan ai." Plate ya ɗauko ya dawo ya ɗebi naman kaɗan da ruwa ya ce, "To shi kenan, bara na baki guri, za ki fi jin daɗin cin abincin naki." Ya fice yana murmushi. "Eh ɗin, zan fi jin daɗi. Ko me za ka ce sai dai fa ka ce." Magana kawai ta yi tana jawo ledan nan. Sai da ta ci ta yi hani'an ta ƙoshi, ta kora da fresh milk ɗin nan, ta yi hamdala, ta fi lafiyar gado don kwanciya. Addu'o'inta na bacci ta yi, take bacci ya ɗauke ta ga gajiyar biki. Abdullah Kande yana gama cin nan ya je ɗebi ruwa ya wanka, ɗauro alwala ya yi, ɗakinsa ya koma ya sa jallabiya da fesa turare mai ƙamshi ya tada sallah. Raka'a biyu kamar yadda ya saba kowace dare kafin ya kwanta sai ya yi sallah raka'a biyu. Haka ya yi bisa darduma, ya daɗe yana addu'o'i kafin ya shafa ya miƙe ya naɗe darduman ya cire jallabiyarsa, daga shi sai gajeren wando da singileti ya kwanta. Amma kuma sai me, wata matsananciyar fitinanniyar sha'awa ce ta taso masa. Ya salam. Abin da ya furta a ransa kenan, ya rintsa idon shi, ya san da wata aka aura masa ba Humaira ba da tuni ya tafi ya je ya kwashi gara. To sai dai ina, ko dai wajen tan zai ya rage zafi ne, ko da ma kaɗan ne, ko da ma. No, I can't. Ya faɗi haka a hankali. Idan ya je ya ce mata me zai mata kenan? Zai ci gaba da jure sha'awar nan nashi zuwa lokacin da zai samu wadda za ta iya ɗaukan nauyin shi. Humaira ta yi ƙanƙanta da yawa, gani yake yi ba abin da zai je a jikinta, domin shi bai taɓa tsayuwa ma ya ƙare mata kallo ba, bare har ya sanya take. Siririya ce dai kawai, amma fa. Da ƙyar da maƙyarƙyata maran shi ya lafa mishi ya samu bacci ya ɗauke shi. Amma kuma menene, tsakiyan dare ya farka sakamakon murɗawan da maran shi ta ci gaba da yi. Dafewa ya yana rintsa idanun shi tare da kiran sunan Allah, sai da ya daɗe a haka kafin ya samu ta lafa masa. Me yasa kake son yi wa kanka illa ne bayan kana da mata, matarka ta sunna, wadda duk abin da kai da ita lada zaka samu? Zuciyar shi ne ta ƙara tambayar shi hakan ɗin, ko dai kawai zaka je ka yi abin nan ne, kai ko da baka shige ta ba, ka ɗan rage zafi da ita ne. No, I can't, I can't. A hankali ya yi maganarsa, ya san lallai kam dai duk yadda yarinyar nan take, idan ya ce zai faɗa mata za ta masa mummunan fassara. To amma ya zai yi kam? Dole ma fa ya je ya same ta. Wayar shi ya jawo ya duba agogo, ƙarfe 2:34.
Tashi ya fito zuwa falo, ya zauna yana tunanin ya je ko kar ya je, ya koma ya kwanta. Tashi ya yi nufi ɗakinta saboda shawaran da ya yanke kawai ya je ya same ta. A hankali ya tura ƙofar ya shiga. Wani irin dum ɗakin yake, kasancewar sun kwanta da wutan NEPA, shi ma ya farka ne ya ga an ɗauke wuta. Fitilar wayar shi ya haska, ya hango ta a can ƙarshen gado ta dunƙule waje ɗaya kamar wadda ake sanyi a garin. Ya ƙarisa ya ƙara haska fuskanta, masha Allah, masha Allah. Abin da ya faɗa a hankali kenan, ganin yadda bacci ya yi mata matuƙar yin kyau a gare ta. Ta ƙara tsuke bakin nan nata na rashin kunya. Wai dama yarinyar haka take da kyau ne? Lallai kam ashe ya rena ta. Tambayar kanshi yayi domin shi bai taɓa ƙare mata kallo ba. A hankali ya hau gadon ya kwanta gefenta tare da rungumarta a jikin shi. Wani irin shakin da ya ji ne ya ziyarce shi tun daga tafin kafan shi har kwakwalwar kanshi. Wannan ne karo na farko da ya taɓa rungumar mace tun da ya mallaki hankalin kanshi, bai taɓa ba. Cikin rawar jiki ya fara shafa ta tare da ƙoƙarin lalubo bakinta. A cikin bacci ta ji ana mata wani irin yanayi tare da shashafa ta. Hakan ya sa ta ƙara shigewa jikin shi, ta ƙara ƙanƙame shi saboda wani yanayin da ta fara ji yana ziyartar ta na baƙon al'amari. Ƙara ƙanƙame ta shi ɗin ma yayi, wani abin da ya rasa menene ke ratsa shi sai Allah. A cikin rawar jiki ya samu nasarar lalubo bakinta. Harshen shi cikin nata ya zira ya fara lalubo nata. Tsotsa yake tamkar wadda ya samu sweet ko alawa mai zaƙi. A firgice ta farka za ta yi ihu, bai ba ta damar hakan ba. Mutsu-mutsu ta fara domin ƙwace kanta tana ture shi, amma ina sai ya dai an yi nisa. Da ƙyar ta samu ta yi nasarar cire bakinta daga nashi. Kamar jira take ta kwala wani uban ihu tare da faɗin wayyo Allah ku cece ni, wani ƙato ya shigo min gida. Jawo ta yayi ta faɗo ƙirjin shi cikin wata irin muryar da shi kanshi bai san yana da wannan muryar ba yake mata magana. Ni ne fa ya sayyadinki. Magana yake inda ya haska kanshi da waya. A lokacin hankalinta ya ɗan kwanta, duk a zatonta wani gardi ne ya zo ya shigo gidan. To menene? Ta yi magana tana ƙoƙarin zame jikinta daga nashi, bata aune ba ta ji ya ƙara haɗa bakin su guri guda lokacin da ta fara ƙoƙarin ƙwacewa. Shi kuwa bai bata daman hakan ba, sai ya ga kawai kamar taya shi take yi, bai san ƙoƙarin ƙwace kanshi kanta take ba. Fahimtar hakan ne yasa ya ci gaba da jagwalgwala ta, sannan har sai da ya ɗan samu nutsuwa kaɗan ya ƙyale ta. Limshe idonsa ya yi tare da sauke wani nannauyan numfashi har ma da guntun hawayenta tsabar wahala da ta sha, domin yadda ya dinga wasa da breast ɗinta, yanzu kan breast ɗinta zafi yake mata. Bakinta ma da ya tsotse mata kamar wani maye. A ranta ko cewa take dama Sayyidi Abdallah ɗan iska ne haka yake. Ba a daɗe ba bacci ya sake ɗaukanta. Ya daɗe a kwance yana tunanin yadda ya ji laushin fatar jikinta, ga breast ɗinta masu shegen laushi da daɗi sun cika masa hannu. Gaskiya kan fa a da kam ya rena ta a yadda yake ganinta da ƙaramin jikin nan. Yana miƙewa suka dawo da wuta. Duban ta yayi da kyau, ya ga yadda ta yi kwanciya ta yi lub. Gyara mata kwanciyar ta yayi, bakinta na a ture cikin baccinta. Murmushi kawai yayi ya fice daga ɗakin cikin jin daɗin ya zub da abin da ke damunsa. Yanzu kan ya samu nutsuwa. A daren ya fita ya je wanka ya kwanta, jin shi yake yi kamar wani menene, tamkar ya ƙara komawa kawai yake ji. A haka dai bacci ya ɗauke shi. Su sayyadi kenan tun ba a je ko ina ba. Da asuba ya ɗauro alwala ya je inda ya tashe ta. Wajen tashin nata ma sai da ya ɓata lokaci, inda ya ɗan ƙara jagwalgwala ta. Tabɗi don Humaira akwai nauyin bacci, ki tashi ki yi sallah. Dole sai da ya koma ya sake ɗauro alwala tukunna. A fili kuwa ta kalle shi ta ce ni dai ban yafe ba taɓa ni da kai. Fita kawai ne ba tare da ya tanka mata ba, ya je sake yin alwala ya tafi don yin sallah. To wannan takaitacce kenan cikin littafin Ni da Sayyadinmu. Da safe da wuri ta tashi ta gyara gidanta ta yi komai, domin Humaira kam ɓangaren tsafta babu wasa, horon mama ce. Duk ‘'ya'yanta haka suke. Bayan ta gama ne ta je ta yi wanka ta shirya a cikin atamfanta brown, atamfanta purple da baki, inda ta ɗauro ɗan ƙaramin mayafinta shi ma purple ne. Duk da dai ba kwalliya ta yi ba, amma ta yi kyau sosai. Tana fitowa daga ɗakinta, shi ma ya fito daga nashi ɗakin, idanunsu suka haɗu, ido ya kafe ta da shi ƙurr tamkar wani tsohon maye, kamar wadda bai taɓa ganin ta ba.
Sun koyar da kanta ta yi ta ƙara turo baki tana tunanin abin da ya mata ajiya. Ina kwana? Abin da ta faɗa kenan tare da ɗan risinawa. Lafiya ƙalau, ya amsa mata, idanun shi na kan ƙirjinta waɗanda suka yi mugun tafiya da imanin shi jiya. Duk da dai ta cikin riga suke, sun cika rigan saboda yadda ta matse ta rigan daga sama. Hanyar fita daga falon ta nufa, ya bi bayanta da kallo, mamaki ne ya kama shi ganin wani uban hips ɗin da take da shi, wani irin mukuri ya haɗe wani yawun kwaɗayi. Hannun shi ne ya ɗan sa yana sosa sumar kanshi tare da barbaza ta. Wata zazzafar sha'awa ne da iskan da ya furzar daga bakin shi tare da sulalewa ya zauna kan kujera saboda wani yanayin da ya ziyarce shi. Wallahi bai taɓa sanin haka yarinyar nan take ba. Kai tsaye sto ta nufa ta buɗe. An ajiye kayan abinci daidai gwargwado. Tunanin abin da za ta haɗa musu na kari take yi, ta ji an bugo ƙofa. Zuwa ta yi ta tambayi waye. Almajirin Ammi ne, aka bata amsa. Duk yadda ta so ta buɗe gidan ɗin ta kasa. Komawa ta yi ta shige falo, yana zaune yana danna waya. Ana buga ƙofa kuma na kasa buɗewa. Waye? Ya tambaye ta. Almajirin Ammi ne, ta ba shi amsa tare da juyawa ta fice daga wurin. Kicin ta koma tana ƙara masa kallo, ko ina ya burge ta sosai, sai dai kawai mu ce masha Allah. Bayan ya abin da zai yi a kicin ɗin ya same ta ya miƙa mata aiken da Ammin ta yo. Karɓa ta yi ta duba ta ga kunun gyaɗa ne lafiyayya wadda ya ji madara, ya yi kyau sosai sai ƙosai. Zubawa ta yi ta kai masa inda ta zuba nata ma ta shige falo da niyyar shigewa bedroom ɗinta. Ke zo nan, abin da ta ji ya faɗa kenan, ta dawo dab da shi. Komawa ta yi ta ce gani, a tsari na idan ina gida tare za mu dinga cin abinci da ke da matata, tsari na kenan. Ya faɗi haka idanunsa na kan wayar shi. Sai ka ce wasu masoya, maganan da ta yi a ranta kenan ƙasa ƙasa. Ta zauna bisa kafet ɗin falon, shi ma ya sauko bisa kafet ɗin nan ya fara karyawa, sai dai ita a takure take saboda idanunsa da yake yawo a kanta. Bata sake jiki sosai ta ci ta ƙoshi ba. Suna gamawa aka kira wayar shi, ya ɗaga suka yi magana ya kashe. Dubanta ya ce zan fita, ana nema na a kasuwa. Akwai kayan da za a sauke, ana buƙata na kuma a wajen. Zan iya kai ƙarfe 1 ko 2. Cikin shagwabar da bata san tana yi ba, ta ce to ni kaɗai zan zauna a gidan kenan. Ya salam, ai ta kashe sayyadi. Wani irin yanayi da ya ji a ran shi ne ya ɗan tsugunno, yana mugun son mace mai shagwaba wadda za ta ririta shi ya ririta ta. To ke da wa kike so ki zauna? Yayi magana tare da miƙewa tsaye. To ba sai na je gidan Ammi ba kafin ka dawo ni ma? Ni wallahi tsoro nake ji. Nan take ya samu kanshi da wani irin yanayin da bai taɓa zaton zai yi ba, ya fara kwantar da murya yana lallaɓa ta. Da ƙyar ya samu ta haƙura, ya fice yana wani murmushi wadda shi kanshi ya kasa sanin dalilin ma'anan murmushin da yake yin nan. Kwanukan ta kwashe ta je ta wanke ta dawo. Nan fakewar Umma ta ishe ta, zai take kamar ta fita ta yi tafiyar ta gida. Kwanciya ta yi bata daɗe ba bacci ya ɗauke ta, dama gwanar bacci ce. Bugun ƙofa da ake ne tashe ta daga bacci. Ƙarfe 12:28 agogon ya nuna mata. Ashe na daɗe ina bacci, ta yi magana a ranta. Ta ɗauki mayafinta da ya zame ta ɗaura ta fita. Tana buɗewa ta ga Amtiramlat da Amti Husaina ce suka zo mata. Tsalle ta tana makalkale su da dariya. Kar da yake faɗar da mu, Anti Hassana ta yi magana tana murmushi. Ciki suka shige suka ajiye ragowar kayan da suka zo da shi, suka gaishe gaishe tare da faman murna. Ta kawo musu ruwa. Ina Umma dan Allah, na yi kewarta, ta tambaya tamkar za ta yi kuka. Umma tana nan lafiya, ta ce a gaida ki, Anti Hassana ta bata amsa. Ina amsawa. To ya ba ku zo min da Anti Asiya ba? Suna can ana gyaran gida, mu ma saboda kayan nan ne da muka kawo miki. Anti Ramlat ta yi magana. Ba watan nan, ko dai kawai abin nan naku. Anti Ramlat ta tambaye ta, ya babu wani motsi ne? Babu, ni wallahi da Allah ku wa ya Abdallan nan faɗa. Me yayi da za a masa faɗa? Anti Hassana ta tambaye ta. Turo baki gaba ta ce ba kawai kawai jiya da daddare ne ya zo ya kama ni yana ta min wani kawai kawai ya zo ya kama shamin. Cikin sauri Anti Ramlat ta katse ta tace ke Umaira, ashe baki da hankali? Sai da muka miki faɗa akan sirrin mijinki, to in ya sha sai me? Ƙara turo baki ta ce to Anti Ramlat kuma shikenan sai ya kama tsotse mini. To kuma dai me miki mijinki ne ya isa. Shikenan dai.
Ni ma dai ba abin da zan ce a nan kam, sai in ce alhamdulillah. To alhamdulillah, duka duka dai a nan zan bar Umair da su Anti Ramlat domin wannan maganan ya girmi ƙwaƙwalwata da tunanina. Ba za ku ji komai a gare ni ba sai dai in ce ku yi haƙuri mu je zuwa mu haɗu a littafi na gaba. Ni ma dai ina ga kafin dai in zo da na gaban zan je gida to in gana tawa Humairan tukun. Fatan alkhairi. Ku dai ku kasance da Taskar Ɗan Hamza domin samun daɗaɗɗen labarai masu nishaɗantarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa, faɗakarwa da dai sauranku. ‘Yar uwa, ki riƙe sirrin mijinki, wannan wani abu ne na daban. Shawara ce kyauta. Na bar ku lafiya.